Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabon ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka na subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Wannan platform din na ɗan yi bidiyo akan shi, ina ga kamar sati 2 da ya wuce, mai suna Castle Shopping, wanda lokacin suna ba da VIP 1 kyauta. So a gaskiya yanzu sun daina ba da VIP 1 kyauta, sai dai idan kana so ka yi, za ka iya kai depositing 30. Bari mu duba mu gani nawa ne VIP 1 ɗinsu. Idan ka duba VIP 1 ɗinsu, za ka iya kai depositing, wanda kuma insha Allah na san mutum zai mai da kuɗin shi kafin a ce wai sun kai ga sun daina paying. So kamar yadda kuke gani, ni ina VIP 1 ne, wanda kuma gashi nan validity period zai kare irin kamar watan 6, kamar yadda suka ce 4 ga watan 6. So kamar yadda suka ce kenan. So a nan wani za ka ga cewa in kana so ka zama VIP 1, za ka sanya wato $39. In ka sa $39 a kowace rana, za ka ga cewa za ka samu kusan a 1 point something dollar. Ya danganta da idan ka sanya 31 $39, ya danganta da kuma a me ke gare ka. Sannan kuma wani $39 din ba wai za su kwashe ta ba ne ba, ko kuma irin wai a ce wai za su ɗauki maka ita. Zai kasance dai kawai kana VIP 1, in ka sanya $31 za ka ci gaba da wato trading da sauran abubuwan da ya kamata. So wannan kenan. So idan ka taho kuma nan, za ka ga cewa akwai VIP 2, shi kuma gashi nan wurin. Akwai kuma VIP 4, sorry, akwai VIP 3, gashi nan kuma VIP 4 kuma ba su kai ga buɗe shi ba. So wannan kenan. So bayan wannan za ka ga cewa akwai kuma VIP 1 dai, gashi nan wurin, wanda kuma $39 ne. Shine wanda zaka iya ka buɗe VIP 1, kullum kullum zaka rinka samun kusan 1 point something dollars, wanda kuma idan ya kai $5 ko kuma in ce $7, zaka iya ka cire $5, za su ɗauki charges ɗinsu da sauransu. Suna ɗaukar charges a wato wajen withdrawal. So duk yawanci duk platform da ga suna ɗaukar charges wajen withdrawal, gaskiya wannan platform ɗin suna daɗewa sosai. So kamar yadda kuke gani a yanzu, ni nan wurin ba zan iya yin task ba saboda kuɗi na ba su kai ko da $1 ba su ba ne ba. So yanzu zan je in yi depositing wato a na $10. Idan na yi depositing $10, zai ban dama in iya yin task, saboda dole task ɗin da za ka yi. Alal misali, idan na zo nan wurin, a gashi nan wurin snap up, in ina so in yi task, zan zo wurin snap up. Idan na zo snap up, za ga cewa gashi nan wurin, tunda ni ina VIP 1 ne, kawai sai in maida shi nan VIP 1. Idan na maida shi VIP 1, zai kawo min categories kala kala. Za ga cewa a VIP 1 gashi nan ana da buƙatar a ce ina da kusan wato a 0.4. Nan ma haka, gashi nan dai. So da kaga cewa wannan ga nan, za ka ga cewa nan ka za ka taɓa wannan wurin place order. In ka taɓa place order, zai baka dama kai task. So ko da dai ka je ka yi depositing, duk abin da baka gane ba, za ka iya kai mana magana a wato ta WhatsApp ko kuma ta Telegram. Ka je kai mana magana, insha Allah duk abin da baka gane ba zan ƙara gwada maka lafiya lau. Amma dai VIP 1 ana fara da $39. VIP 2 kuma shi ma ina ga bari in dan duba, in ƙara duba shi. VIP 2, VIP 2 shi kuma yana kaiwa a $199. So za ga cewa gashi nan da VIP ne kala kala. So yanzu kai tsaye abin da yi, zan zo in yi a wato depositing kawai, sai in taba kan nan wurin my balance. Ina taba nan wurin my balance, ina taba withdrawal ne. Ina taba muku nan wajen, kamar al misali wajen withdrawal, na ji kuma wato ina withdrawal records, withdrawal, sorry, bari in je in gano muku withdrawal records. So na yi withdrawal sau ɗaya ne kawai, sai kuma kawai na ɗan ƙyale wato platform ɗin. Sai kuma yanzu daga baya kuma na ga cewa to ai lafiya lau, platform ɗin mai kyau ne kuma ana ɗan samu da shi, shi sa sai na dawo. Za ku ga cewa gashi nan wurin withdrawal balance, na cire $7 ne, amma a lokacin sun sanya min $5, sun ɗauki abin nan ɗin suna wato $2. So kamar yadda kuke gani a nan wanda za ka ga cewa gashi nan refund wound, gashi nan dai duk in ka saya za ka ga an ɗauki an kwashe kuɗin gaba ɗaya, kuma sannan an dawo da su, komai da komai. So ya danganta da yanayin wani VIP kake, sannan a kowane VIP kuma nawa ke gare ka a wallet ɗinka. So za ga cewa yana rising, yana rising, yana rising. So yanzu kawai zan yi charging $10 kawai, sai yanzu in taɓa wannan $10, alal misali kamar haka, sai in taɓa gashi nan wannan $10, sai kawai in zo in ɗauka in ce recharge now. Ina cewa recharge now, alal misali za su ban wallet address, gashi nan wurin, kawai sai in danna copy. Ina danna copy nan wurin, za ka ga cewa sun bani dama in je in sanyo wato wannan $10 ɗin. So bari in shiga Binance dina, ina da kuɗi a cikin Binance, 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 sorry, yawa a Binance gashi nan wurin. Kawai na shigo Binance, dama na yi depositing $50 a wani platform yanzu nan. Kawai zan taɓa nan wurin, sai in danna nan wurin, sai in danna withdraw, send nan kuma sai in danna, gashi nan. So.
To ka tabbatar da TRC20 ce, ko da ba Binance bane, duk inda dai kake da dala sai ka sanya. To tunda ina so in sa 10 dala, dole dai in sa 11. In na sa 11, sai in danna kuma withdraw. Ina danna withdraw, zan ƙara danna confirm. Ina danna confirm, zan dan bashi lokaci. Ya danganta da yadda kake amfani da Binance ɗinka. In ka sa thumbprint, zai ce ka sa thumbprint. In ka sa password, zai ce ka sa password. Idan baka transaction da yawa kuma, zai ce ya sun turo maka wato code kafin nan. So wannan kenan, gashi nan kawai yanzu ya ce min yana processing. So kai tsaye yanzu idan na dawo nan baya, na zo nan overview, zan dan yi refreshing nan wurin, zai nuna min gashi nan withdrawal in progress. So idan na withdrawal in progress, zan dan bashi lokaci har ya gama, har sai yayi man nuna man a dan green nan wurin, wato ya nuna withdrawal ya gama, ya wato yayi processing yanda ya kamata. So da yayi wannan, insha Allah sai in koma cikin platform din, sannan kuma in yi task gaban ku, kowa yana gani. So wannan a shi ma dai gaskiya insha Allah za a samu, wato minimum deposit din shi $39 ne, wanda kuma shine VIP1, $39 shine VIP1. So idan akwai wani ƙarin bayani da kake so, zaka iya kai mana magana ta WhatsApp ko kuma kai mana magana ta Telegram, wanda kuma in baka gane zaka yi depositing ba, zaka iya mana magana. Wanda kuma a minimum withdrawal din shi shine sai kana da wato $7, $5 ne normal, amma ya kamata a ce kana da $7. Kan ka cire $7, za su cire charges ɗinsu, za su turo maka sauran a kuɗinka. Ko kuma a ce kana $10, kana $10 shi ma ka cire, kaga za su cire charges ɗinku kuma za su baka sauran abun nan ɗin naka. So insha Allah dai idan dai mutum ya haƙuri, zaka iya cewa zaka ci riba abin da ka sanya, wanda kuma insha Allah na san wannan sai yayi akalla wata ɗaya ko wata 2 ana morar shi, ko kuma wuce haka nan ma. So Allah Ubangiji ya sa mu dace. So kai tsaye nan wurin ina dan jira ne nan domin nan wurin ya nuna man a green. Ya nuna man green, na san ya gama processing, kawai yayi completing, sannan sai in koma a cikin platform din. So kafin nan wurin, bari in dan shiga cikin platform din in dan ƙara nuna muku wani abu. So alal misali nan kawai zan danna submit, tun na riga na tura, ya ce man submit completed. To kai ma in ka sanya kuɗin ka, kawai zaka danna submit ne. Kana cewa submit, zaka dan bashi lokaci. In ka bashi lokaci, zaka ga cewa gashi nan wurin. Nan kuma wajen kama a ce referral program ne, gashi nan level 1 a task commission 5% profit, gashi nan ya danganta, kawai da zaka yi tsaya ka karanta. Gashi kuma nan duk information din wannan platform din ne. Open the membership room VIP1 to enjoy the sub team Revit. So ga yanan wurin dai, idan ka buɗe VIP1 kai referral, shi ma dai zaka ga cewa akwai yan commission da zaka rinka shigo maka akai akai. Sai ka koma nan baya. So da ka koma nan baya, zaka ga cewa gashi nan ya ma gama, har sun sanya man $10 ta a nan ciki. So yanzu nan tunda ni dama already ina VIP1, shi yasa ban ce wai har sai na sanyo $39 ba. Idan da a ce ba VIP1 nake ba, dole sai na sanyo $39 sannan sai in koma VIP1 da zan iya yin task. So yanzu kawai kai tsaye zan iya danna wannan wurin, gashi nan snap up. Kawai ina taba nan, ina taɓa nan wurin, kawai zan ga cewa zai bani dama in je in yi task. Ga wannan ya nuna man a place order. Ina taɓa wannan place order din, kawai zan dan bashi dama, za ku ga cewa ya nuna man nan, gashi nan yana reading balance dina a wannan wurin. Gashi nan yana da 10, sannan wannan total price gashi nan 3. Kawai sai in duba in danna wannan settle din. Akwai password da kowa yake zaba wanda zaka rinka amfani da shi in ka zo wajen registration kenan. Zan aje maka link din registration a kasan wannan bidiyon wanda zaka ɗauka kai registration, sannan kuma password ɗinka da kai settings shine zaka rinka amfani da shi idan ka zo wannan wurin. So zan sa post, sai in sa password. So da ka sa password ɗinka, kawai zaka ga nuna maka order successful. Yana maka order successful, zaka dawo kuma ka ƙara nan wurin ma. So za ka ga cewa the position already taken, dama na riga na ɗauki wannan. Sai in dawo nan ƙasa, sai in ƙara danna alal misali kawai shi ma sai in danna settle now, kamar da yadda aka shi ma da ka danna za ka kawai ya ce maka order successful, purchased. Sai kuma ka ƙara tahowa kuma ka ƙara danna wani haka. So haka za ka yi ta yi. Za ku ga cewa yanzu balance ɗina saura 4.8. Sai in ƙara dannawa alal misali. So za ku ga cewa gashi na ƙara ce man successful. So yanzu ko na je na danna, ba zan iya yi ba, saboda a wato kuɗi na ya riga ya tafi. Kamar a ce an sai min abu, sai in aka samu riba kuma za a dawo da shi, wanda kuma duka wannan bai wuce cikin minti 2, minti 3 ba za a yi wannan settling din a dawo maka da shi. So za ku ga cewa gashi nan ba ma sauran wanda zan iya yi. So idan na dawo nan, kawai zan taɓa a wato in dawo nan wurin, in dawo mai. Ina dawo mai ɗin nan, za ku ga cewa gashi nan wurin order to be delivered, gashi nan wurin saura a order to be delivered akwai kusan guda biyu. So da order ɗin nan ya gama delivering, za ku ga cewa za a sanya min abu nan dina, za a sanya min duka. Gashi nan zan kuna ganin, za ga total unit goods sum of to $3, gashi nan wurin kuma x1. So za ku ga cewa yanayin abin da ke gare ka a cikin wallet ɗinka, kuma sannan duk in ka zo kai order, abin da za ka ƙara samu kenan. So gaskiya insha Allah za ka cewa wannan platform ɗin yana da kyau, wanda kuma za ka iya kai ɗan yi amfani da shi ko da a ce sati ɗaya ne, sati 2, sati 3 ko wata ɗaya. So insha Allah za a more shi.
Domin duk platform da suke fitarwa mun da ke irin wannan tsarin, wanda suke fara VIP1, irin su fara VIP1 kyauta daga so, gaskiya yana daɗewa sosai. Wani kana iya ganin yayi wata 3, wata 4, wata 5, zaka gashi nan ya danganta da yanayin yadda tsarin platform din ya zo. So amma dai a duka duka VIP1 din shi wannan ba zai wuce $39 ba, wanda kuma $39 din insha Allah za ka ga cewa za ka iya sanya in gida ma kai kana investing, $39 ba wani abu bane ba. Za ka iya sanya kullum, ko da a ce 1 dollar kake samu ko $2, so za ka ga cewa insha Allah abin ka da yana karuwa, tunda ba wai za a ɗauki maka capital ɗinka bane ba. Capital ɗinka yana nan tare da kuma abin ɗinka, kawai kai dai za ka ci gaba da yi ne kuma suna karuwa, wanda kuma idan ya kai za ka iya ka cire kuɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kawai za su ɗauki charges ɗinsu ne da sauransu. So bari in ɗan ƙara refreshing in ga cewa wannan order ɗin nawa ya kuɗi da gamawa domin mu gani. So kuma idan ya da gamawa a sai mu ƙara. Kun gani dama, kun gane na sanya, kun ina sanya, na sanya $10, gashi ne yanzu ta koma $12 kenan. Na samu kusan riba 1.8, dama ina da 0.8. So yanzu kun ga ya koma $12. So alal misali in na ƙara nan wurin snap up, so a shi kenan ba za su ƙara bari na in ƙara yi ba. Kuma dai bari in ƙara gwada an za su ƙara bari in ƙara yin order. So in na danna nan order, maybe za su ce min "Insufficient purchase today." So iya wanda zan yi kenan, na yi purchasing so uku, so ba zan iya ƙara yi ba. Amma dai in kuka lura za ku ga cewa a lokacin nan wanda na sanya 10 point something ne, amma yanzu ya koma 12 point something. So gobe ma haka zan yi, jibi ma haka zan yi, so haka zan ta yi har sai na ga na tara kuɗi da yawa. Na tara kuɗi da yawa, sannan kawai sai in yi withdrawal. So ka tuna, ni wannan duka duka wato $10 ne a cikin wallet ɗina yanzu. Kai kuma idan ka sanya $39 za su baka VIP1, sannan kuma za ka yi order ɗinka guda uku, to za ka ga cewa abin da za ka samu zai fi nawa. Maybe ka samu irin 2 point something dollars ko kuma 1 point something dollars, ya danganta da yanayin abin goods da ka samu da sauransu. So duk wanda ya in ma baka gano na abu ba, kai tsaye zaka iya kai mana magana, insha Allah zan ƙara maka bayani yadda zaka fahimta da kuma yadda zaka gane in Allah da. Kuma zan aje link din a ƙasan wannan bidiyon da kuma cikin Telegram channel namu domin mutum ya gane. Akwai Telegram group nasu, zaka iya ka shiga, shi ma yana da matukar amfani. Akwai information kala kala da suke sawa da sauransu. So insha Allah anan za mu tsaya da wannan bidiyon. So kafin mu tsaya da bidiyon, idan na shiga nan wurin my team, akwai mutane da dama waɗanda suka zo a so kun gama abin da na samu a yau, gashi nan wurin today earning $1.29, abin da na samu kenan. So kullum zan rinka samun kusan wannan $1.29 din, $1.29, $1.29. Kuɗi na suna karuwa, abin da zan samu yana karuwa. Kuɗi na suna karuwa, abin da zan samu yana karuwa. Yanzu in yau na samu 1.29, gobe zan akalla kila in samu 1. Wato 40 ko 1.50, jibi haka. So kullum kullum za ka ga cewa yana karuwa ne. Idan ka taɓa nan wurin, za ka ga cewa kuma promoter statistic. A nan wurin za ka ga cewa mutum nawa ne ƙarƙashin ka, mutum nawa ne depositing, mutum nawa ne bai depositing ba, wanda ke ƙarƙashin ka shi ma mutum nawa ne ƙarƙashin shi. So duka a nan wurin za ka gani. So kamar yadda kuke gani, wannan duk mutane ne gashi nan wurin, duka sun yi registration, amma kuma most of them wasu duk ba su zo sun sanya komai ba, ba su sanya komai ba, so ba su yi depositing ba. Amma dai ga wannan na gani cewa su sun yi kusan $205. Gashi nan akwai kusan mutum ɗaya ne wanda yake running a can wurin. Nan ma ga wasu nan wurin 2 point, ga su su ma kusan 48. So in ka taho nan, ga su nan dai kala kala wanda za ka ga cewa a suna da ɗanyi ba tare da wani ɓata lokaci ba. So insha Allahu wannan na matuƙar amfani. Ya kamata a ce a mutane sun dage sosai, duk in muka kawo update a da wurwuri mutum ya rinka yi, domin insha Allahu za a yi benefiting ba tare da wani ɓata lokaci ba. So insha Allahu idan wannan shine farkon zuwan tashar ka, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.